Iyami, zo ki zauna, magana zan yi da ke akan 'yarki. Jiwa ta kalle sa daga babu alamun fitarsa da ya same a tare da shi. Sai ta kunna sauran ɗayar tsintsiyar ƙamshin ta soka ta a jikin bangon shigowa. Ta ƙaraso gefensa ta zauna ta ce, "Allah ya sa lafiya dai wannan nutsuwa daga na ga kayi." "Nufin ki ban da nutsuwa, Iyami? Wato dai har yanzu duniya ba ta yi miki darasin yi wa miji biyayya ba ko kuwa dai saboda kin raina?" Katse shi ta da saurin cewa, "Don Allah ya haƙuri, ya isa haka, kada mu komawa halin daren. Dare ne yanzu, ana ji har maƙota. Mun yi jika yanzu, wani abin dai dole mu bar shi, don haka yi haƙuri, ba nufi na ba kenan." Shiru yayi kamar ya fasa maganar tsawon mintuna kafin ya sake ajiyar zuciya ya sake kallonta ya ce, "Andi ne da kansa ya zo ɗazun nan. Sun zo nema Mahmud auren Amatu a bisa ga suna neman alfarma saboda ba sa barin matan 'ya'yansu su fita wani guri daban su yi aure. Kuma dai ba laifi ni ma na yaba da shawararsu saboda kwata-kwata ba na fatar Amatu ta dawo gida ta zauna. Muna samu ta yi aure za ta samu ingantacciyar rayuwa, sai gashi ashe mijin ba mai kwanaki ba ne a gaba." Kasa barin ya ƙarasa zancen Iyami ta katse shi cikin tsananin mamaki da fargaba da cewa, "Mijin Zara fa kuke magana aurawa Amatu? Idan dai Mahmud ɗin da na sani kuke magana a kai." Wani kallo kawu ya yi mata cikin rashin fahimta. "Eh, shi fa mijin Zara ɗin ake magana, wani abin ne? Ta kuke tunanin haka Zara da Amatu kishi fi sabilillahi? Bayan kun san yadda suke matuƙar ƙaunar juna, ga kishi mugun abu ne, don Allah ku sauya shawarar nan. Idan ba sa so Amatun ta bar Zabira gaba ɗaya, ba ga Salman nan ba, sai a haɗa su, amma don Allah ina Amatu ina auren mijin Zara?" Kallon mamaki da shashanci yake yi mata cikin 'yar hasala ya ce, "Me ya kawo maganar kishi da rashin yiwuwa? Shine mafi kawo cancantar ya riƙe iyalin ɗan uwansa da kuma zamowa uban Muhammadu Khalil. Mu shi muka duba kawai, kishi ko wani abu tunaninku na mata daban. Yanda suke ƙaunar junan nasu, ai shikenan sun samu damar zama tare har abada, kuma ba wai an yi ne don cin zarafin ita Zara ɗin ba, an yi ne saboda ganin hakan ne mafita. Shi Mahmud tun ranar farko da aka yi zancen gabansa aka yi kuma bai musa ba, don haka ni mai ƴa mace ba zai yiwu a ce an samu tangarɗa daga gurina ba. Don haka ma ki ajiye wannan maganar kishi da rashin ya kamata a gefe tun kafin Amatun ta ji ta samu ƙarfin ji daga gare ki. Sannan ban da abinki, shin ba abin farin cikin mu ba ne da jin daɗi tare da kwanciyar hankali a ce mun aurar da 'yarmu nan, mun aurar da yarinyar nan ba a daidai irin yanzu da tafi buƙatar wanda za ta jingina da shi a matsayin miji kuma uban ɗanta? Kina tunanin duk yanda Zabira suke ƙaunarta da bata kulawa idan tana gida zaune, wataran sai ta fuskanci juyin rayuwa, wani kai tsaye zai sheganta ɗanta, wani akan ɗan sai a fasa aurenta. Shin kin manta irin rayuwar da ta fito ne bayan tsanani da jajircewar Dr. Khalil aka samu ta watsar da komai? Shine yanzu za mu bari ta dawo zaman banza wanda ba ma fata, amma komai zai iya faruwa. Ki aje maganar shaƙuwarsu da ya kamatan ki, mu fuskanci ci gaban 'yarmu, don kuwa aure gare ta yanzu shine babban rufin asirinta." Numfashi ta sauke mai nauyi kafin ta ce, "Dukkanin bayanin ka na ji, amma bana saka ran wannan auren abu ne da Amatu za ta karɓa, don kuwa a yanda na san tana jin Zara, to za ta gwammaci mutuwa ba aure da ta auri mijin Zara." "Wace irin magana ce wannan Iyami kike faɗa?" "Wallahi maganar gaskiya kenan na faɗa maka. Amatu ba za ta yarda da auren mijin antinta ba nake faɗa maka. Tun wuri kafin a zo a ji kunya ku yi magana da ita ka ji, don na fi kowa sanin ba amincewa za ta yi ba. Ai ana barin wani halak ɗin don kunya. Amatu ta fi son ko ba soyayya tsakaninta da Salmanu da auren ta aure sa idan an yi mata tilas da dai ta auri Mahmud." Shiru kawu ya zancen Iyami na sanya sa nazari. Idan Amatu ta bijire ta dage, tabbas za su ji kunya. Kuma dai Allah ya sani ya fi buƙatar ta yi aure a yanzu da ta zauna zaman zawarci kuma. Gaskiya ba zai bari hakan ya faru ba. Zai tabbatar da ta amshi wannan auren hannu bibbiyu, amma kafin nan ba zai sanar da ita komai ba sai an ɗaura auren. Insha Allah, ta yanda ko ta ƙi ko ta so ba za ta iya kuɓucewa auren ba. Kallon Iyami yana tattaro dukkanin hankalinsa ya ce, "Kada ki sanar da ita komai dangane da hakan, ba yanzu ba sai bayan auren. Kin fahimta ko?" Da mamaki ta ce, "Me yasa?" Saboda.
Kada a samu damuwa. Shiru tai ta ɗan yi nazari kafin ta jinjina kai tana cewa, to shikenan, amma dai da kun sanar da ita tukun zai fi. Zan aurar da ita a matsayina na ubanta, bayan auren zan sanar da ita a lokacin da na ga ya dace, don haka na rufe zancen nan daga nan. Washe gari kamar yadda Andi ya ce da yamma sun aiko da kuɗin aure tare da sadakinsu da katin ɗaurin auren wanda aka bugo da safen sun karɓa tare da addu'ar zaman lafiya mai ɗorewa ga auren. Take maganar ɗaurin aure ta bazu ko ina saboda fitar katukan ɗaurin aure ga kuma sanarwa a gidajen rediyo da talabijin, musamman gaba ɗaya kasancewa auren mutum mai suna kamar Dr. MD, Dr. kamar MD Zabira guda. Take abokan hulɗarsa manyan mutane suka fara kira suna taya su murna tare da saka zuwa ɗaurin auren cikin muhimmin ayyukansu na washe gari. Umman Zara ce ta fara jin wannan mugun labari wanda ya sanya ta cikin tashin hankali da rashin nutsuwa. Sai da ta kira Zara ɗin wadda daga bakin umman ta ita ma ta fara jin wannan mummunan labari da ya sanya kafafunta kasa ɗaukar ta. Ganin ta ya ɗauke ta sulale a gurin ta faɗi zaune tana ƙoƙarin kiran sunayen Allah amma suna ɓace mata saboda tashin hankali. Da ƙyar ta iya tafko sunan Allah ɗaya ta furta tana lalubar wayarta tare da shiga social media take kuwa. Take kuwa ta ringa cin karo da hotunan katukan ɗaurin auren da kuma masu cewa za su saka hoton macen da ta yi sa'ar shiga rayuwar MD Zabira a karo na biyu bayan matarsa ta farko wadda har yanzu duniya bata santa ba. Mahmud Ɗahir Zabira da Amatullah K Sale su ne sunayen da take ta maimaitawa a kan hoton ɗaurin auren, idanunta na son kawo ruwa amma tashin hankali da tsoro ya ƙi bari. Sama ta nufa ɗakin Mahmud ɗin wanda tun rana da ya dawo ya shige bai fito ba, ashe saboda ya san fitinar da ya ɗauko ne. Babu bugawa yau kai tsaye ta buɗe ƙofar falonsa ta shiga, ta nufi bedroom ɗinsa ta tura ta shiga, zuciyarta na wani irin harba da sauri saboda gab kwanyarta take da zautuwa. Bayani kawai take so daga Mahmud ɗin ko kuma Amatu, saboda wata zuciyar ta kasa yadda da wannan abin da sai tana kallon abin tamkar a mafarki, sam ta kasa gasgatawa. Kwance yake kan gadonsa ya ƙure AC, idanuwansa a rufe, da gani ba bacci yake ba, sai dai kuma bata da tabbacin idonsa biyu. Farin wando da farar riga ce mara hannu a jikinsa, sai fararen ƙafafuwansa da kyau da kyau bai saka safa ba. Sun yi fari tas da su, tafin kafar kamar baya taka ƙasa. Fuskarsa sai annurin kwarjini yake fitarwa. Take ta ji hankalinta ya sake tashi da kishinsa, duk da ta san ba ma abu ne mai yiwuwa ba mijinta ya so amma saboda halayensu sun yi gabas da yamma, san babu abin da zai sa ma ya iya kula da ya kula ya iya kuma kula Amatun a matsayin mata. Ƙarasawa kansa ta yi ta tsaya, za ta yi magana sai kawai kuka ya kubce mata mai ƙarfi. Ba ta san lokacin da ta durƙushe a gurin ba tare na rufe fuskar ta, kukan na ƙara tsanantuwa. Buɗe idanuwan sa da suka yi jajir saboda pressure da ya shiga shi ma akan wannan auren, wanda ya magana da su Modibo sun nuna babu fashi, kawai ya je ya yi shiri. Bai iya hayaniya bare gardama da manyansa, shi yasa kawai ya taho saboda ba zai iya tsayawa hayaniyar gardama da su Modibo ba, musamman da Andi ya fara ɗaukar zafi kamar zai ɗora laifin akan Modibo, shi yasa kawai ya taho ya bar su su yi yanda suka ga dama ɗin. Ya so yi wa Zara bayani amma saboda koda ya shigo ya ganta cikin walwala sai ya share da nufin idan ya dawo tafiya zai faɗa mata, idan kuma ta ji shikenan sai su yi maganar. Tashi zaune a hankali tare da miƙewa tsaye yana zuba mata idanu yana nazarinta. Jajir a hankali ya ringa nazarinta, sautin kukanta na fita a hankali yana shigarsa, sai kawai ya ji zuciyarsa da jikinsa sun yi sanyi, tausayinta na sake kashe jikinsa. A hankali ya durƙusa ya kamo ta, ya ɗago ta tare da sanya ta cikin jikinsa ya rungume ta sosai, yana ɗan bubbuga bayanta ba tare da ta iya cewa komai ba. Wasu mintuna da dama suka shanye a haka. Yana sake bata kyakkyawar runguma har sai da kukanta ya rage ta koma ajiyar zuciya tana sake shigewa jikin nasa. Zaunawa ta bakin gado tare da zaunar da ita kan cinyarsa, ya kwantar da kanta kan kafaɗarsa yana haɗe hannuwansa cikin na juna suka damƙe, ya ɗago ya kalli cikin idanuwanta da ita ma shi take kallo, ya sakar mata wani kyakkyawan murmushin da ya saka jikinta mutuwa, ya buɗe baki a hankali ya ce, Zara, kada ki taɓa tunanin ba na son ki saboda irin rayuwar zaman da muke. All my life babu abin da na sani bayan kaɗaici. Ban saba rayuwa da kowa ba, ban san ta yaya zan sake cikin mutane ba. Na yi rayuwar walwala ba a cikinsu.
Ban yi rayuwar wala ba a cikinsu. Mutanen waje su ne waɗanda na ɗan saba da su, saboda su ne mutanen da suka saba jana a jikinsu ba tun yanzu ba, shi yasa su nake iya sakewa a cikinsu. Khalil was the only family da na ɗauka ina da shi, sai Modibo, wanda shi ma tsakanina da shi umarni ne kawai da ba da oda. Khalil shine kawai ɗan uwana da na sani wanda yake tsananin ƙaunata da damuwa da ni tun muna yara har ya rasu ya bar ni kaɗai na sake komawa tamkar bani da kowa. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na 18. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa.